أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkar mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirin mu da ya wuce mun kawo ruwaya ne wadda take magana. Ita wannan ruwaya ɗin an samo ta ne daga wani bawan Allah inda yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake tambayar shi akan cewa wane ne yafi wanda ya kyautata mashi, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi mahaifiyar shi. Sai da ya tambaya har sau uku ana ce mashi mahaifiyar shi, sannan aka ce mashi mahaifin shi daga ƙarshe. To na san mun ɗauki dogon bayani, mun ɗauki dogon lokaci muna magana akan ita wannan ruwaya ɗin. To inda muka dai mun kammala dai karanta ita wannan ruwaya ɗin. To yanzu insha Allah za mu je a ruwaya ta gaba. Ita wannan ruwaya ɗin an samo ta ne daga Jabir. To inda shi wannan Jabir ɗin yake cewa ana Abi Abdullahi alaihi salam, daga Imam Sadiq alaihi salam, qala, ya ce ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce wani mutune ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faƙala, sai yake ce mashi, yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ni ina so ina sha'awa, ina so in je in yi jihadi. Ƙwala, sai ya ce faƙala lahun nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai shi wannan mutum ɗin ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi fajahid fi sabilillah, ya ce ka yi jihadi saboda Allah ta'ala. Saboda mun riga mun sani shi wannan jihadi ɗin da ake magana ba wai ka ɗauki takobi ko bindiga ka je ka yi jihadi ba. Kuma a nan guraren ba wai muna magana akan wai waɗannan faɗace-faɗacen da ake yi ba, wanda za mu ga kawai wasu sun je sun yi tuta sun rubuta kawai la ilaha illallah, su zo sun ce ai su jihadi suke yi. So ba irin wannan jihadi din ake magana ba. Jihadi ake magana akan saboda Allah, ba waɗanda za su zo su yi wannan rubutu din ba ga tuta sannan su zo suna kashe musulmi su ce kuma wai jihadi suke a wannan lokaci din. So ba irin waɗannan mutane din ake magana ba, waɗanda suke yin jihadi saboda Allah ta'ala su ake magana a nan guraren. Sai aka ci gaba da cewa fa innaka in tuqtal takun hayyan inda Allahi turzaq. Yace saboda idan aka kashe ka to ka rayayye ne kai. Kina a lokacin da aka kashe shi a wannan jihadi din to zai kasance rayayye ne a wajen Allah ta'ala. Allah ta'ala zai azurta ka. In Allah ta'ala ya azurta ka da shahada a wannan lokacin to za ka kasance rayayye ne a gurin Allah ta'ala. To kun ga kenan duk wanda Allah ta'ala ya sa ya je wajen yaƙi aka kashe shi, kuma wannan yaƙi ɗin da mutum ya yi shi ne saboda Allah ta'ala. To idan aka kashe mutum a wannan lokaci ɗin to wannan ba wai ya riga ya mutu ba ne ba shi kenan, a'a rayayye ne gurin Allah ta'ala. Wannan ya samu wannan arzikin a wajen Allah ta'ala. Kamar shahidanmu a nan lallai ba mu ganin waɗannan shahidai ɗin, saboda a nan guraren mun san lallai ba mu ganin su, sun riga sun yi shahada ne tunda an kashe su. To amma a wajen Allah ta'ala fa, a wajen Allah ta'ala rayayyu ne. To sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa wa in tamut faqad waqa'a ajruka ala Allah. Yace to idan aka kashe ka, a idan ka mutu, a lokacin idan ka mutu to ladanka tana gurin Allah ta'ala. Kenan idan a lokacin da aka je wannan jihadi ɗin ba ka samu yin shahada ba, to lokacin da ka rasu Allah ta'ala wannan ladan wannan jihadi ɗin tana gurin Allah ta'ala. Wa in raja'ata raja'ata min adh-dhunubi kama wulitta. Yace a lokacin da idan kuma ka dawo to ka dawo daga baka da wani zunubi kenan. Allah a lokacin wannan zaka kasance baka da wani zunubi, zaka koma kamar lokacin da aka haife ka. Me yafi wannan daɗi? Lokacin da ka tafi ba a kashe ka ba ka dawo gida, to a lokacin da ka yi wannan dawowa ɗin zaka dawo kamar sabon jariri, saboda mun san jariri a lokacin da aka haife shi bai yin zunubi, bai taɓa yin zunubi ba.
Shi sabo ne, tsarkakakke ne. To haka mutum zai dawo a lokacin da ya yi wannan jihadi ɗin. To sai ruwaya ɗin ta ci gaba ta cewa ƙwala, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ya ce inna li walidaini kabiraini yaz'umani annahuma ya'nasani bi wa yakrahani khuruji. Ya ce ya manzan Allah, ya ce iyayena guda biyu, ina da iyaye guda biyu manya sun tsufa, so suna rayawa akan cewa suna da buƙata ta a kusa da su, saboda suna ɗebe kewa da ni, saboda haka ba su son in fita, kenan ba su son su ya je wannan yaƙi ɗin, saboda a lokacin da yake ganin su suna ɗebe kewa da shi, kenan yana ɗebe masu kewa a kowane lokaci, suna son ya kasance kuma a tare da su. To bari mu ji wace irin amsa ce za a ba wannan bawan Allah ɗin. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi faƙirra ma'a walidaika, ka zauna tare da iyayenka, fawalladhi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannun shi, la'unsuhuma bika yawman wa laylatan khairun min jihadi sanatin. Ya ce na rantse da wanda rayuwa take a wajen shi, ka zama da su dare da rana ya fi alkhairi, ya fiye maka wannan jihadin na shekara da za ka je. To kuma duba mu gani, zama da iyaye ya fi jihadi na shekara wanda mutum zai je. A wannan ruwaya ɗin me take so ta ƙara jaddada mana? Me take so ta ƙara nuna mana? Wannan ruwaya ɗin tana so ta ƙara nuna mana akan cewa lallai lallai iyaye daban suke. Lallai iyaye suna da wata irin daraja wanda ba kowa yake kaiwa irin wannan darajar ba sai iyaye. Saboda mun riga mun dai san jihadi saboda Allah ta'ala, idan aka kashe mutum a wajen wannan jihadi ɗin, shahada ya yi. Sannan kuma idan ya yi shahada ɗin nan, shahidi kan mu ɗauka cewa wai ba raye wannan an riga an kashe shi shikenan, a'a, wannan rayayye ne a gurin Allah ta'ala. Sannan kuma kamar yadda ita wannan ruwaya ɗin ta yi magana akan cewa idan mutum ya mutu kenan, in mutum ya je wannan jihadi ɗin bai samu shahada ba, to a lokacin da ya mutu to ladashi tana gurin Allah ta'ala. Sannan kuma aka ce a lokacin da mutum ya dawo daga wannan jihadi ɗin, to Allah ta'ala ya tsarkake shi, Allah ta'ala ya tsarkake shi. Wace irin tsarkakewa Allah ta'ala ya mishi? Shine aka ce a lokacin kamar yadda aka haifi yaro, lokacin da aka haifi jariri, tunda jariri bai taɓa saɓon Allah ta'ala ba, to haka wannan mutumin da ya je jihadi haka zai koma. To duk da ya gama wannan abun, da ya tun da dama zuwa ya ce yana son ya tafi yaƙi da sauransu, to amma daga ƙarshe me ya faru? A yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mashi, shi wannan mutumin ya ce ma ma'aiki ai yana da iyaye waɗanda suke waɗannan iyaye ɗin sun tsufa, suna da buƙatar shi, suna jin daɗi akan cewa ya kasance tare da su. Kun ga a nan guraren bai ce masu, ba ce mashi ba kawai ya ƙyale su ya tafi. Duk wannan matsayi na wannan jihadi ɗin bai ce ya ƙyale su ya tafi ba. Me ya ce mashi? Ya ce mashi a'a, ya zauna tare da waɗannan iyaye ɗin. Saboda wannan zama ɗin da zai yi tare da waɗannan iyaye ɗin, har annabi ya rantse, ya yi rantsuwa, ya ce wannan zama ɗin da zai yi tare da waɗannan iyaye ɗin to ya fi jihadin shekara da zai je. To ko mu duba mu gani girman iyaye. Amma mu Allah ta'ala ya mana ni'ima, ya ba mu iyaye, sai mu gode mashi. Kamar yadda a can baya ne magana akan cewa wani za mu gani lokacin da mahaifiyar shi ta durƙusa ta haife shi, a lokacin yake rasa mahaifiyar shi. Bai taɓa ganin wace, bai taɓa sanin wace ce mahaifiya ba. Bata shayar da shi ba wannan mahaifiya ɗin, saboda a wannan lahaza ɗin da ta haife shi a wannan lokacin Allah ta'ala ya anshi kayan shi. Zai iya yiwa a wannan lokacin ita kanta mahaifiyar bata ga wane ne ma ta samu ba.
Mace ce ta haifa ko namiji ne ta samu, bata gani ba. Saboda Allah ta'ala shi ne mai yin yanda ya so. To mu duba mu gani wannan abu. To kun ga kenan shi bai ma san wace ce mahaifiyar shi ba. Sai dai kamar yanzu, tunda yanzu lokacin zamani ne, za a iya gwada ma yaro hoto. A ce ai kaga hoton wannan, lokacin da yaro ya girma za a gwada mashi hoto, wane ne wannan? Ya ce ai shi bai san shi ba. In mahaifi ne, in mahaifiya ce, ya ce ai bai san ta ba. A ce mashi ai wannan ita ce mahaifiyarka wadda ta durƙusa ta haife ka. A dole a wannan lokacin yaro zai yi tambaya. Wace irin tambaya yaro zai yi? Cewa tana ina ko mahaifin yana ina? Za a ce mashi ai ya rasu a lokacin da yaro yana ƙarami. To kun gani bai taɓa ɗanɗana ba cin wani irin daɗi ne ake ji na mahaifa. To amma mu Allah ta'ala ya arzurta mu da waɗannan mahaifa ɗin. Sun shayar da mu, sun ciyar da mu, sun tufatar da mu. To wannan wace irin ni'ima ce Allah ta'ala ya mana? Allah ya yi mana ni'ima, sannan kuma mu zo mu riƙa wulaƙanta wannan ni'ima ɗin. Sai bayan ba ransu sannan mu zo muna da na sani mun kyautata masu. Da mun sani mun masa abu kaza kafin su rasu. Da na sani ɗin da bata da amfani. To kun ga lallai ya kamata a ce mu gyara, mu riƙa kyautata ma iyayenmu. A lokacin da iyayenmu ba su da ƙarfi, raunana ne iyayenmu, a lokacin ne suke da buƙatar mu. A lokacin ne iyaye suke da buƙatar wannan tarairaya ɗin. Kamar yadda iyaye suke tarairayan mu a lokacin da muna yara, haka ya kamata mu yi. So nawa muka kama hannun iyayenmu muka sumbata? So nawa muka yi ma iyayenmu godiya akan abin da suke mana? Mun sani cewa abin da iyayenmu suka yi mana ba wai he sun ɗauki wani abu sun ba mu ba. A'a, ita kanta wannan tarbiyya da iyayenmu suke ba mu, nuna mana hanya ta gaskiya da iyayenmu suke mana, suka yi mana, abin a gode masu ne. Abin a gode masu ne. Saboda za mu gani wasu waɗanda iyayensu ba su kula da su ba, iyayensu ba su ba su tarbiyya ba. Za mu ga suna Allah wadai da iyayensu. Za su riƙa cewa ai mu iyayen ba su gwada mana wannan hanya ɗin ba. To amma mu Allah ta'ala ya mana wannan duk wannan ni'imar da ya mana. To ya kamata a ce sai mu zo mu gode. To so nawa ne muka je muka durƙusa a gaban iyayenmu muka yi masu godiya? So nawa ne muka yi ma iyayenmu alkhairi wanda zai sa wannan alkhairi ɗin su ji daɗin shi? So nawa ne? So nawa ne muka yi wa'innan ayyuka ɗin? To kun ga kenan idan ya kasance ba mu irin waɗannan abun, ba mu girmama iyayenmu, ba mu zuwa muna gaishe da iyayenmu mu ce aiki ya mana yawa, ba mu zuwa muna ce ma iyayenmu mun gode da ɗawainiyar da suka yi mamu, Allah Ubangiji saka masa da alkhairi, ya sa su gama da duniya da lafiya, ba mu masu wannan abun. Ba mu zuwa mu ɗauki hannun mahaifinmu ko na mahaifiyarmu mu sumbata, mu nuna musu irin tsananin ƙauna kamar yadda suke tsananin ƙaunanmu, mu ma mu nuna musu muna musu irin wannan ƙauna ɗin mu ma. To lallai ya kamata a ce mu gyara. Lallai ya kamata a ce mu gyara, mu zo mu riƙa yi, mu zo muna kyautata ma iyayenmu ɗin nan. Idan wani laifi ne muka riga muka yi ma iyayenmu akan cewa ba mu sani ba, to tunda yanzu mun riga mun saurari ruwaya ko mun karanta ruwayoyi da ayoyin Alƙur'ani ma, to sai mu je mu nemi gafaran iyayenmu. Lallai iyayenmu za su gafarta mana, za su yafe mana. Kada mu ce to ai mun daɗe muna saɓa ma iyayenmu, yanzu ba yanda za a yi masu kalle mu da idon rahama, ba yanda za a iyayenmu masu kula mu. Lallai ba haka ba ne ba. Saboda Allah ta'ala wani irin laifi ne ba mu mashi? Muna ma Allah ta'ala laifi sosai, amma da zarar mun zo mun ɗaga hannu mun nemi gafarar Allah ta'ala, Allah ta'ala yana gafarta mana. To tunda har Allah ta'ala yana gafarta ma bawan shi, kun ga kenan iyaye ma za su iya gafarta mana, za su gafarta mana. Saboda ta wannan hanya ce ɗin idan suka gafarta mana, su ma Allah ta'ala ya gafarta musu. Kamar waɗanda suka gudu suka bar iyayensu, suna can su suna hole wasu, saboda su kawai duniya ta yi masu daidai, su duniya suka sama gaba. To lallai ya kamata su dawo cikin hayyacinsu.
Lallai ya kamata a ce sun dawo cikin hayyacinsu, sun je sun nemi gafarar iyayensu tun kan iyayensu su bar duniya, su zo suna da na sani. Lallai haka ya kamata a ce mun yi. To wannan kenan a cikin wannan ruwaya ɗin. Mun dai ji cewa kyautata ma iyaye da zama tare da waɗannan iyayen nashi tsaffi, to ya fi wannan jihadi ɗin da zai tafi na shekara. To sai ruwaya ta gaba. Ita wannan ruwaya ɗin an samo ta ne daga Zakariya ɗan Ibrahim. Ƙwala ya ce, kuntu nasraniyan, ya ce ni na kasance nasara ne na kasance nasara. Sai ya ce fa'aslamtu, ya ce sai na musulunta. Wa hajjatu fadakaltu ala Abi Abdullahi alayhi salam. Ya ce sai na je na yi hajji, sannan na je wajen Imamu Sadiq alaihi salam. Shi mutumin ya kasance nasara ne shi, kenan ba musulmi ba ne ba shi. To sai ya zo ya musulunta. A lokacin da ya anshi wannan musulunci ɗin ya musulunta, to sai ya je aikin hajji. Bayan ya je wannan aikin hajji ɗin, sai ya je ya ziyarci Imamu, sai ya je wajen Imamu Sadiq alaihi salam. Faƙultu, sai na ce, ya ce ni na kasance mai addinin nasara. Kenan ya kasance shi ba musulmi ba ne ba, shi nasara ne shi, addinin shi nasara ne shi. Wa inni aslamtu, ni na musulunta. Faƙala, sai shi Imam ɗin yake ce ma shi wannan banasare ɗin, wa ayya shay'in ra'aita fil Islami? Yace menene ya baka sha'awa ka musulunta? Saboda ko mu za mu iya yanzu idan muka samu misali a ce muna da wani ɗan uwa ne ko ba ɗan uwanmu ba ne ba, ko kuma dai wani dai haka dai aboki, ko kuma dai haka dai muna dai mutunci da mutum, ya kasance ba musulmi ba ne ba. Daga baya kawai sai muka gan shi muka sahun masallaci, ya ce mana, muka tambaye, ce ai ni na musulunta. Tambayar farko me za mu fara tambaye shi? Za mu tambaye shi ya aka yi ya musulunta, menene ya bashi sha'awa har yayi wannan ya zamanto musulmi. To shine Imam yake tambaye shi akan cewa menene ya bashi sha'awa har ya zamanto musulmi, har ya musulunta. Faƙultu, sai ya ce ƙaulallahi azza wa jalla, ya ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki, ya ce baka kasance ka san menene littafi ba, menene imani ba, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u. Mun sanya shi wannan imani ɗin wani haske da shi muke shiryar da wanda muke so. Shi kenan yake faɗa kenan wannan aya Alƙur'ani ɗin da ya gani ya karanta shi ne ya sha'awantar da shi, ya ba shi sha'awa har ya zamanto musulmi. Shi ne yake ce ma Imam haka. Faƙala, sai ya ce laƙad hadakallah. Sai Imam ɗin yake cewa Allah ta'ala, haƙiƙa Allah ya shiryar da kai, in ji Imam kenan. Thumma ƙala, sai Imam ɗin ya ce mashi Allahumma hdihi thalatha. Sai Imam yake ce mashi, ya ce Allah ta'ala ka shiryar da shi har sau uku. Kina a nan guraren ana magana Allah, shi Imam ɗin ya maimaita wannan Allahumma hdihi ɗin har sau uku. Allah ta'ala ya shiryar da shi, Allah ta'ala ya shiryar da shi har sau uku Imam yayi wannan abu. Sai aka ci gaba cewa sal amma shi ita ya bunayya, ka tambayi abin da kake so ya kai ɗana. Kenan shi Imam ɗin yake ce mashi ya tambayi duk abin da yake buƙata a wajen Imam ɗin, to ya tambayi Imam ɗin, Imam ɗin zai ba shi amsa. Faƙultu, sai ya ce inna abi wa ummi alan nasraniyati wa ahla baiti. Ya ce babana da mamata da kuma iyalaina sun kasance su ma nasara ne. Kenan sun kasance su ba musulmai ba ne ba su ma. Shi kaɗai ne kenan a nan guraren ya musulunta.
Su iyayen shi, mahaifin shi da mahaifiyar shi da iyalin shi ba musulmai ba ne ba. Wa ummi makfufatun, wa ummi makfufatul basari. Yace sannan kuma mahaifiyata ba ta gani. Saboda shi mutum ne ɗin inda yake ma Imam magana akan cewa shi ne yake kula da wannan mahaifiya ɗin, shi ne yake bata abinci, sannan kuma a kwano ɗaya suke cin wannan abinci ɗin da mahaifiyar shi. Shin abin da yake magana anan, to ya ci gaba da cin wannan abinci ɗin tare da su waɗannan mahaifan nashi ko kada ya ci? Shi ne yake tambaye shi akan cewa shin suna cin naman alade? Sai yake ce mashi a'a, ba su cin naman alade, asali ma ba su taɓa ma wannan alade ɗin. Faƙala, sai ya ce mashi la ba'asa, ya ce mashi to babu matsala ko kuma ba damuwa. Fanzur ummaka fabarraha, ya ce ka ci gaba da kula da wannan mahaifiya ɗin taka kuma ka ci gaba da kyautata mata. Sai ce mashi, ya ce mashi, sai Imam ɗin ya sai ya ci gaba da ce mashi fa idza matat fala takilha ila gairika. Ya ce idan lokacin da ta rasu, to kada ka bari wani ya kasance tare da ita sai dai kai. Kun anta alladhi taqumu bi sha'aniha. Ya ce to lokacin da ita wannan mahaifiya ɗin ta rasu, kada ya bari wani ya je wajenta. Shi wannan mutum ɗin ya kasance shi ne zai mata sutura, shi ne zai sa mata wannan sutura ɗin ya rufe ta. Saboda ai kun gani, tunda dama mun ce ba musulma bace ba, kun ga ba buƙata a yi mata sallah kenan. Kawai dai za a sa mata wannan sutura ɗin da ake rufe mutum ya je ya rufe ta. Sai Imam ya ci gaba da ce, sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa kada ka ba kowa labari cewa ka zo gurina hatta ta'tiyani bimina insha Allah, har sai ka zo gurina, ka zo Mina, inda Imam ɗin kenan yake. Ƙwala, sai ya ce fa'ataituhu Mina, ya ce sai na je Mina. Wannasu haulahu ka annahu mu'allimun subiyani. Ya ce ya tarar da mutane suna ta kewaye da shi kamar malami yana koyar da yara. Hadha yas'aluhu wa hadha yas'aluhu. Ya ce wannan ya tambaye shi, wannan ya tambaye shi. Imam ɗin kenan a lokacin da yake tare da waɗannan mutane. A lokacin da ya koma sai ya riƙa kyautata ma mahaifiyar shi. Wa kuntu tut'imuha, sai na kasance ina ci da ita. Wa afli thawbaha wa ra'saha wa akhdimuha, sai na kasance ina yi mata hidima. Faqalat li, sai ita wannan mahaifiya ɗin ta ce, kina a lokacin da wannan mahaifiya ɗin ta ga wannan shi wannan ɗanɗan nata ya dawo, ta ga yana mata abubuwa wanda ya kasance bai taɓa yi mata waɗannan, zai iya kasancewa bai taɓa yi mata irin waɗannan hidindimu ɗin ba. Bayan ya dawo daga wajen Imam ɗin, ya zo yana wanke mata tufafinta, sannan yana wanke mata kanta, sannan yana yi mata hidima. To sai ita wannan mahaifiya ɗin take ce mashi ya bunayya, ya ɗana, ma kunta tasna'u bi hadha. To sai ita take tambaye shi saboda abin ya bata mamaki sosai, saboda da baya mata irin waɗannan abubuwa ɗin. So amma daga baya ya zo ya kasance yana mata irin waɗannan abubuwa ɗin, yana kyautata mata ɗin nan, yana wanke mata kayanta, ya zo ya gyara, ya wanke mata kanta, da kuma waɗannan kyautata, ya ci gaba dai da kyautata mata sosai. To sai abin ya dinga bata mamaki sosai, abin yana bata mamaki. Ta ce to wannan wani irin abu ne, tunda dai da dai baya yi mata wa'innan abubuwa ɗin, amma yanzu daga baya sai ya zo yana mata irin waɗannan abubuwa. Kuma ko da a ce ko mu ne haka ne zai kasance. Idan misali a ce mutum ya je wajen wani malami ko ya je wa'azi, aka je aka yi mashi wa'azi, kamar ya je ya jiyo wani wa'azi wajen wani malami cewa ya riƙa kyautata ma ko dai wasu abubuwa dai haka, to rana guda za a iya ganin cewa ya zo ya canza. Mahaifin shi za su ga lalle a ranan ya canza, abubuwan da kwata-kwata a da baya masu ya zo yana yi masu a wannan lokaci ɗin. To lallai iyayen za su dinga mamaki, za su dinga aje alamar tambaya akan abin, su riƙa tunanin shin to ya aka yi, menene ya faru da wane, abin da da baya yi amma yanzu ya zo yana yi mana. Zai iya yiwuwa a da in aka ce ma mutum ya abu ɗin dan take zai ce ai shi ba zai yi wannan abun ba, ba zai iya ba.
To amma a wannan lokaci ɗin sai a gani ai ba ma sai an ce wannan abun ba yake yi. Shi da kanshi yake ɗauka abun nan yayi. Zai iya yiwuwa kafin iyaye su tashi da safe sun tadda an share musu gidansu, an ɗebo ruwa an aje, an yi wanke-wanke, komai an riga an masu. In ma abinci ne misali an riga an san me za a dafa, za a iya ajiye ma mahaifa. To sun tashi sun ga waɗannan abubuwa ɗin kuma abin da ba a taɓa yi masu ba. Lallai dole za su sa alamar tambaya akan abun. Kuma me za su tambaye ka akan cewa shin ina ka samo wannan? Wani ne ka ga yana yi kai ma ka ce bari ka zo ka yi? Ko wani guri ka je ka ji wa'azi an tunatar da kai akan cewa lallai ga abin da ya kamata a ce mutum ya yi. So mutum ya zo ya ci gaba da yin irin waɗannan. To lallai kenan kun gani za a sa alamar tambaya akan wannan. To lallai shi ma haka wannan mutum ne ɗin sai mahaifiyar shi sai ta sa alamar tambaya akan waɗannan hidimomi da yake yi mata. To ƴan uwana, ba mu dai gama karanta wannan ruwaya ɗin ba, to amma sakamakon lokaci ya yi halin shi, sai in Allah ta'ala ya kai mu a zama na gaba. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.